أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin abin da ya shahi wato darasi na tauhidi na aqida, shine usulul thalatha, wanda asalin littafin mun kare shi na asaloli guda uku, wanda muka ci gaba a cikin qawaidul arba'a, wato ƙa'idodi guda huɗu. Mun ji ƙa'ida ta farko, muna cikin ta biyu, ba mu ida ta ba kuma sai lokaci yayi, wanda muka ce idan mun kawo darasi na gaba sai mu ci gaba da ita ƙa'ida ta biyu, sai mu ida abin da ya kai zuwa wato ta uku ke insha Allah. To shine sai yake cewa wato muna cikin magana inda malam yake kawo cewa ash-shafa'a guda biyu ce, ceto biyu ya kasu kashi biyu kenan. Ga yanan wurin wato inda ya ce wa shafa'atu shafa'atan, malam ya ce ceto ya kasu kashi biyu. Dama mun kawo bayani akan ceto ne, muna magana akan ceto. To malam ya ce ceto nan kashi biyu ne. Shafa'atun manfiyatun, akwai ceto wanda aka kore, ba amince da shi ba, shari'a ba ta yarda da shi ba. Wa shafa'atun musbata, shafa'atun manfiya wa shafa'atun musbata, akwai ceto wanda ba a yin shi, akwai wanda kuma ana yi, shari'a ta amince. Sai ce fa shafa'atul manfiya, ceton da aka kore, shari'a ba ta yarda da shi ba, ta amince ba. Ma kana tutlabu min ghairi llahi fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah, abin da duk mutum zai nema a wajen wani Allah, kuma wannan abun da ya nema, mutumin da ya nema ba ya iya bishi wannan abu, bai iya baka wannan abun, bai da iko akan yi maka shi. To shari'a bata amince ba, Allah bai ba da dama akan wannan ba. Kawai ka nemi arziki wajen wani, ka nemi lahiya wajen wani, ka nemi zuri'a wajen wani da sauransu, duka ba mai iya maka wannan sai Allah. Amma abin da wani zai taimaka maka, wani taimaka min da kaza, ba ni kaza, a ramin kaza, wannan shi babu laifi. Amma abin da mutum bai iya maka shi, Allah ɗaya zai maka shi, sai ka nemi wani ya maka, to wannan shine shirka. Ka nemi abin da wani ba zai iya ba sai Allah a wajen wani Allah, to Allah bai amince da wannan ba. Sai ce wato wannan shine abin da aka hana. Wa dalilin qawlu ta'ala, dalilin ko Allah madaukin sarki na cewa ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humuz zalimun. Allah yake cewa ya ku wanda suka yi imani, ku ciyar daga cikin abin da muka arzuta ku da shi na dukiya, kamin wata rana ta zo, wani ini ya zo muku, wanda wannan inin babu wani kasuwanci ko saye da sayarwa da zai faru a cikin shi, haka babu wata soyayya da ƙauna da wani ƴan uwantaka da zai amfane ku. Ranar lahira duk kusancin ka da wani da ƴan uwantaka ka da shi da son da ƙauna da kake mishi, ko kuma wani saye da sayarwa ba zai haɗa ka da wani ba ta yadda wani zai ceci wani ko taimaki wani, babu wannan. Sai Allah yake cewa la shafa'atun, babu wani ceto da za a yi sai Allah ya amince. Ceto haka kawai wani ce zai cece ka, to ya yaudare ka, baya da ikon cetonka sai abin da Allah amince. Sai Allah ce wal kafirun humuz zalimun, lalle kafirai azzalumai ne, wanda suke kafirai lalle azzalumai ne su, wato suna haɗa Allah da wani, suna zalunci. Babban zalunci shine shirka da Allah. Sai malam ce wa shafa'atul musbata, ceton da Allah amince da shi, yarda da shi, shine hiya allati tutlabu min Allah, ceton da za a nema asalin ceton ga Allah za a neme shi, Allah ake roƙo ya ba da. Wa shafi'u mukarramun bi shafa'ati, malam ce shi wanda aka ba yayi ceton, Allah zai karrama shi, zai girmama shi, zai mutunta shi, ya ce mishi wani ceci wani, ta hanyar Allah ya amince ya girmama wannan, wato saboda mai imani ne mai kyakkyawan aiki, yana da wato matsayi a wajen Allah, sai Allah ba shi ceto. Shi kuma wal mashfu'u lahu maradi qawluhu, maradi Allah qawluhu wa amaluhu, shi kuma wanda aka ce a ceta ken, an ba an ce a ceci wani, shi kuma Allah ya amince da kyawun aikin shi da kuma kyakkyawan maganar shi, bi ma'ana ayyukan shi da maganganun shi suna da kyau, bai shirka da Allah, bai mai yanka ba'ira, bai miyagun ayyuka ba, ya imani, ya kyakkyawan aiki. To sai Allah ce a cece shi dalilin wato wasu 'yan kurakurai da ke gare shi, kila lada shi bata kai matsayin ya samu tsira ba, sai a ceto, a cece shi ta hanyar wani. Kaga wanda aka ba ceto Allah karrama shi, ya ba shi ya ceci wani, wanda aka ce a ceta kuma Allah amince da aikin shi da kyakkyawan aikin shi kenan, mutumin kirki ne, sai Allah ce a cece shi. To wannan shine ceto da Allah amince da shi, wanda shari'a ta ba da dama. Kaga shi ma sai an nema a wajen Allah, ba wani ne zai zo ce ni na zan zo in cece ka da kaina ba, a'a. Kaga wannan sai ce wato ba'da izini, bayan an nemi izini a wajen Allah sannan ne ake ceto. Kamar qala ta'ala, kamar da Allah madaukin sarki yake cewa man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi.
Wane ne ya isa ya ceto a wajen Allah in ba da izinin Allah kin ba? Ai babu wani wanda zai ceto ya ceci wani a ranar alkiyama sai Allah ba da izini ya amince kenan. Da haka ba wani wanda zai ceci wani sai da izinin Allah da amincewa shi. Wanda za a ceta Allah ya da shi ya amince da shi, wanda zai ceton Allah kuma ya ba shi dama ya amince da shi. To kaga ceto wanda shi na farko dai wancan ba a neman shi sai wajen Allah. Na biyu kuma ana neman shi a wajen Allah in ya ba da dama. Kenan na farko abin da wani bai iya maka ba za ka nema a wajen shi ba, sai ka nema ga Allah. To na biyun kuma Allah ne ke ba da dama ga bayan shi su cece wasu kenan. Wannan maganar mu ta farko da muka ɗauko a ceto ba mu ƙare ba, darasi na biyu, ƙa'ida ta biyu. Ƙa'ida ta uku ma ya ce alƙa'idatu thalitha, ƙa'ida ta uku ita ce anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam zahara fi unasin mutafarriqina fi ibadatihim. Wato annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi, Allah ya aiko shi ya wanzu ya bayyana a cikin wasu al'umma wanda suke a rarrabe, kanun su rarrabe, hankulan su da rarrabe, ba sa taya tare. A cikin ibadar da suke rarrabe suke, ba su ma bauta ma abu ɗaya, kowa ya zaɓi wani abu da yake so yana bauta mishi. Sai malam ya ce minhum man ya'budu mala'ika, a cikin wannan mutanen da annabi zuwa wajen su yana musu wa'azi yana kiran su zuwa ga bauta ma Allah, su bar bautar duk wani abu da suke bauta ma, akwai masu bautar mala'iku daga cikin su. Wa minhum man ya'budu al-anbiya, daga cikin su akwai mai bauta ma annabawa, suna bauta ma annabawa. Salihin, akwai masu bauta ma mutanen kirki, masu imani, mutanen ƙwarai. Wa minhum, daga cikin mutanen nan dai akwai man ya'budu al-ashjar, akwai mai bauta ma itace, ya samu wani ice sassaƙa ya riƙa bauta ma. Wal ahjar, akwai mai bautar duwatsu, ya samu wani dutse ya riƙa bauta mishi. Wa minhum, mala ya ce daga cikin su dai man ya'budu shamsa wal qamar, akwai mai bautar rana, akwai mai bautar wata. Duk wasu mutane ne sun haɗu kowa da abin da yake bauta ma. Da haka wa qatalahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya zo ya yaƙe su. Allah ba shi dama, ba shi umarni ya yaƙe su, ya dawo da su su musulunta, su wato bauta ma Allah shi kaɗai, su bar bautar duk wani abu da suke bauta ma wanda ba Allah ba. Sai mala ya ce walam yufarriq bainahum, annabi da ya zo ya kasu bai bambanta tsakanin wasu da wasu ba. Bai ce ai masu bautar mala'iku ko annabawa, tun da mala'iku da annabawa halitta Allah ce mai matsayi mai kima a wajen Allah mai daraja, to su ba su da lahi. A ce a wanda ya bauta mai ce da duci shi ya lahi. A annabi duk ya yaƙe su saran su, saboda dukkan su mushrikai ne, sun haɗa Allah da wani, dukkan su ba su dace ba, ba wanda ya bauta ta gaskiya. Sun bauta ma abin da bai cancanta a bauta mishi ba. Bauta wato mala'ika ko annabi ko wani mutumin kirki ba ita ce bauta da Allah amince da ita ba. Ka bauta ma Allah shi kadai shine ibada, amma ka bauta ma wani abu wanda ba shi ba to shirka ne. Da haka sai annabi ya yaƙe su gaba ɗan su, duk wanda suka kafirce ma Allah suke bauta wani abu wanda ba shi ba. Malai ce dalilin qawli ta'ala, dalili kuwa faɗa la ɗauki sarki da yake cewa wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna dinu kulluhu lillah. Allah ya ce ma annabi ku yaƙe su, kada wanda suka yi imani da kai, ku yaƙi kafirai, ku yaƙi mushrikai, har sai an ta kasance babu wata fitina da za ta wanzu a bayan ƙasa, wato kuma ya kasance addinin musulunci ya tabbata ga Allah shi kaɗai maɗaukin sarki. Wato ba wanda zai kasance mushriki ko kafiri, duk masu shirka da kafirci a yaƙe su, a tabbatar sun dawo sun bi Allah suna bauta mishi. Kenan kaga babu wata fitina wadda ta kai kafirci ko shirka. Shi yasa Allah ce a yaƙi kafirai da mushrikai sai an tabbatar da tauhidi a bayan ƙasa, a tabbatar da addini na Allah ne shi kaɗai. To annabi ko ya yaƙe su da shi da sahabban da suka imani da shi, ya yaƙi kafirai su, an samu adadi da dama sun musulunta, sun dawo sun bauta ma Allah shi kaɗai, sun bar bauta abubuwan da suke bauta ma. Kaga wannan shine. Sai malam ce wa dalilu shamsu wal qamar, dalili na an bauta ma rana da wata kuwa qawluhu ta'ala, da Allah madaukin sarki yake cewa wa min ayatihi al-layl wan naharu wash-shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Allah ce kada ku bauta ma rana da wata. Wato daga cikin ayoyin Allah akwai kasancewar dare da wani alamomi da suke nuna akwai Allah wanda ya samar da wannan al'amura. To akwai zuwan dare da zuwan wuni, alama ce, aya ce da take nuna wato akwai Allah mahalicinsu. Wa shamsu wal qamar, haka ma rana da wata duka halittun Allah ne, Allah halitta su, shi yake da iko a kansu. La tasjudu lishamsi, Allah ce kada ku bauta ma rana, wala lil qamar, ko ku bauta ma wata. Ibada da kuke Allah kuke ma, ba rana ko wata ko taurari ba. Allah ce wasu judu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun, ku bauta ma Allah wanda ya halicce su idan kun kasance ni shi za ku bauta ma da gaskiya. Bauta ta gaskiya a bauta ma Allah, ba za a bauta ma wata halitta wato wanda ya halitta ba, komai matsayin ta kenan.